To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Guruntum ya fusata bayan ganin irin abubuwan da 'yan siyasa suke yi wajen yaudarar mutane ko da wane lokaci. Da zaran lokacin kamfe ya zo, haka za su shiga saƙo da lungu inda suke neman ƙuri'o'in mutane, su ringa ɗaukan alƙawarin da ba za su cika ba. Inda wannan babban malamin addini ya kira da babban murya cewar lallai mutane su guji yin kwaɗayi ko da wane lokaci. Ya ce in dai da kwaɗayi to akwai wulaƙanci yana shiga ciki. Ya ce duk wannan abubuwan da 'yan siyasa suke yi a ƙasar nan tamu Najeriya, daga baya mu talakawa mu zo mu dinga ganin laifinsu. Ya ce to mafi yawanci laifi namu ne, tunda mun san cewar wayannan 'yan siyasa 'yan lokacin zaɓe ya yi suna ɗaukar motoci da gidaje da kuɗaɗe suna raba ma mutane, talakawanmu kuma ana ba su taliya. Inda ya ce to lallai irin waɗannan abubuwan da muke karɓa ya daga cikin dalilin da ya sa 'yan siyasar ƙasar nan tamu suke rena mu. Ya ce kuma yana daga cikin dalilin da ya sa idan sun yi alkawari ba za su taɓa cika mana ba. Amma ya kamata a ce lokacin zaɓe idan ya yi, to ka zaɓi wanda ka san zai kula da kai, sannan kuma ya kula da dukiyanka, ya kula da 'ya'yanka da danginka. Amma matuƙar za ka karɓi abin hannunsa, to shi kanshi fa ba zai taɓa ganin darajarka ba. Abin da zai baka haushi, idan lokacin zaɓen nan ya yi, kuna ganin yadda 'yan siyasan nan suke ɗaukar makamai su ba 'ya'yanmu talakawa, sannan kuma a sai musu ƙwayoyi wanda za su dinga sha. Idan sun gama sare-sare a ɗauki 1000 a ba su kuɗin wannan ladar sare-sare da suka yi. Sannan idan kuma an kafa wannan gwamnati, maimakon ka ga waɗannan 'ya'yan talakawa da aka ba su wannan kayan shaye-shaye a jawo su a jiki, sai kuma a ƙarshe kaga an turo 'yan sanda da wannan hukuma na NDLEA tana bin su ɗaya bayan ɗaya ana kamawa, inda za ka ji ana ce musu lalle 'yan iska ne, watakan yanzu lokacin amfaninsu ya riga ya wuce. Haka za ka ga ana kama su ana kai su gidajen yari ana tsarewa. Ya danganta da irin girman laifin da aka kama ka da shi, wani shekara 1, wani shekara 2, haka za a ci gaba da kai su gidan yari. Wanda da a ce irin kiraye-kirayen da malaman addini suke yi mana ko da wani lokaci da kuma iyayenmu ko da wani lokaci sukan fito su gaya mana gaskiya, idan da a ce muna yin amfani da shi 100%, to da ka ga duk irin halin da muka shiga ciki yanzu a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, lalle ba za mu taɓa shiga cikinsa ba. Abin da zai baka haushi shine ga shi dai a zahiri lallai talakawa suna shan wahala, kuma kullum za ka gani malaman addini sukan fito su yi kiraye-kiraye a gudanci fannin faɗace-faɗace lokacin siyasa, sannan a gudanci faɗace-faɗacen daba da mutane suke yi. To amma kuma sai ka gani abin yadda ka san bai shiga kunnen mutane, kullum irin waɗannan abubuwan suna ƙara ƙaruwa ne. Sannan kuma yanzu kowa ya san wannan harkar siyasa yanzu ya zama harka ce ta neman kuɗi, ba wai ana yin ta ne don taimakon wani ba. Duk wani ɗan siyasa da ka je na cewa yana ƙoƙarin ya fito mulki a zaɓe shi, kuma sannan ya fito ya gaya maka cewar wai lallai zai hau mulkin nan ne domin ya taimaki talakawa, kowa ya san ƙarya ne kuma kowa ya san yaudara ne. Domin idan da a ce masu mulkin nan kamar yadda suke ɗaukan alƙawura suna cikawa, to lallai da yanzu ƙasar nan ba inda ba a gyara ba. Kuma kowa ya san abin da ya faru da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda in dai ɗaukan alƙawari ne ba a cika ba, babu kamar sa. Sannan kuma babu wanda mutane suka yi mai kyakkyawan zato kamar irinsa lokacin da ya fito yana kamfe a wannan ƙasar tamu. Haka ya fito ya sa asusunsa na banki ya ce ga lambar akawun nan a taimake shi domin shi talaka ne ɗan uwan talakawa. Lalle idan an zaɓe shi zai kawo sauyi matuƙa. Duk wani abu da ake sayarwa a Najeriya, babu abin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari bai kushe ba, inda ya nuna cewar ƙuru-ƙuru ana cutan talakawa ne. To amma shi fa yanzu idan an zaɓe shi, to wannan cutar da ake ma talakawa lalle zai zo ƙarshe. A wannan lokaci kuma talakawa suka ɗauka duk irin maganganun da yake faɗa maganganu ne na gaskiya, inda idanuwan jama'a suka rufe, birni da ƙauye, yara da manya, duk inda ka shiga a wannan lokaci sai Buhari.
Wanda ma talakawa suka ɗauki alƙawari idan har Buhari ya ci wannan zaɓe, kuma duk wanda ya kuskura lokacin zaɓe bai zaɓe shi ba, to lallai za a bi shi har gida a ƙona gidansa tare da shi da iyalansa. Wanda a wannan lokaci sai da aka wayi gari babu wani ɗan jam'iyya da ya sai magana idan ba ɗan jam'iyyar Buhari ba. Kuma ko kamfe za a yi, za ka ga waɗanda suka je suka kamfen Buhari su ne za a ba su riga na NPDP su sa, kuma su je su yi kamfen PDP. Amma dai a zahiri ne ake ganin su NPD, NPDP, amma kuma a baɗini lallai 'yan jam'iyyar Buhari ne. A haka aka ci gaba da wannan kamfe a lokacin da zaɓe ya zo, kuma haka nan jama'a suka fito, kowa ya zaɓi Buhari. A wannan lokaci shugaban ƙasa Goodluck shi da kansa ya ce lallai Muhammadu Buhari ya kare shi zaɓe saboda gudun kada fitina ta ɓarke, inda shi ya fara sanarwa tun kafin hukumar INEC ta sanar. To tun daga wannan lokaci da ya sanar, haka gari ya fito ya ruɗe, inda aka yi ta murna lallai Buhari shine ya ci zaɓe. Amma kuma duk da haka kuna ganin yan PDP sai da aka dinga lalata musu gidaje, aka dinga ƙona musu dukiya. A haka ma an ba Muhammadu Buhari, wanda kuma a wannan lokaci da an samu kuskure lallai Goodluck ya ce zai murɗe zaɓe, to a ƙarkenta lallai yaƙi zai iya ɓarkewa a Najeriya, ko kuma a ƙarshe sojoji su yi juyin mulki. To amma Goodluck a wannan lokaci sai aiki da hankali, inda ya san cewa lalle Allah shi ke ba da mulki a duk lokacin da ya ga dama, sannan kuma shi ke karɓewa, inda ya sa kanshi tawakkali, bai nuna amfani da ƙarfin mulki ba, sai ya haƙura domin a zauna lafiya. Sannan kuma talakawa aka ba su wanda suke so. To amma kuma a ƙarshe gashi nan wanda suke so bai zama musu alkhairi ba, wanda yanzu tunda ya karɓi wannan mulki ƙasar tamu ake tsadar rayuwa. Yanzu shekaru 10 kenan har da wasu 'yan watanni, wannan tsadar rayuwar da muke fama da shi har yanzu ba a fita daga cikinsa ba, wanda kuma abu ne mai matuƙar wahala yanzu a iya fita daga wannan tsadar rayuwa, domin kullum abubuwan suna ƙara canzawa ne. Duk da dai a wannan 'yan shekaru an ɗan samu sauƙin kayan gona kuma dala ta zai tashi, to amma kuma daga baya sai gashi shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙirƙiro wata doka ta haraji, wanda ana hangen wannan doka ta haraji lalle cikin wannan shekara ta 2026 kayayyaki za su ƙara tashi. Tunda yanzu a cikin wannan shekarar ne za ka ga yanzu 'yan yawon kamfe an fara fitowa, ana ƙoƙarin lalle a fara zuwa wajen talakawa, ana ƙoƙarin a ruɗe su cewar shekara ta 2000 sake ta 2027 a sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma kowa san cewar yanzu idan dai har zaɓe za a yi na gaskiya, babu wanda zai fito ya ƙara zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Wanda kuna kallo da har-haren da ake kaiwa yanzu a arewacin Najeriya na ta'addanci, har yanzu wannan har-hare ba taɓa daina kai shi ba. Sannan kuma har-haren da ake kaiwa musamman a Maiduguri shi ma na 'yan Boko Haram, wannan har-hare ba a daina kai shi ba, wanda kuma dama ana zaɓar shugabannin ne domin su samu su magance mana irin waɗannan matsaloli. To kaga ba su magance mana ba, to kaga ko babu yadda za a yi yanzu a ce in dai zaɓe na talaka su fito su ƙara zaɓen sa. To amma da yake Najeriya muna da son rai, muna son zuciya, duk abin da yake na kirki za ka ga ba shine 'yan arewacin Najeriya suke ƙoƙari su yi ba. Yanzu sai ga kuma lokacin zaɓe yana yi, a ƙarshe shine za a ƙara sanarwa a ce shine ya ci wannan zaɓe. Dan dai da yake an riga an tsara cewar idan ka shekara 8, to lallai ko kana so ko baka so sai ka sauka akan wannan mulki. To shine dai dole yanzu da a shekara 8 dole ya sauka. Amma yau ka kaddara idan na ce kundin mulkin tsarin Najeriya za ka yi ta mulki ne sai da talakawa suka ce ba su son ka, to ni na tabbatar akwai wanda idan suka riga suka hau mulkin ƙasar nan tamu Najeriya ba su taɓa sauka ba, lallai sai dai in sojoji su yi musu juyin mulki. Saboda kuna ganin yanzu abin da ke faruwa, ko da mutum ya zo ya shekara 8 akan mulkin ƙasar nan tamu Najeriya, za ka gani dole ya ƙirƙiri wani ya ce dole sai ya ɗora shi akan wannan mulki wanda yake so, saboda gudun cewar idan ya bari wani ya hau wanda ba wanda yake so ne ba, to idan ya hau zai iya bincikarsa irin cin amana da ya ma talakawa da irin kuɗin ƙasan da ya kwasa. To a ƙarshe sai ka ga idan kuma wani ya hau wanda ba wanda yake so ɗin ba, sai ga hankalin shi ya tashi, wanda kuma a ƙarshe irin wannan bincike bincike zai biyo kan shi. Yanzu ku duba ku ga ministan shari'a Malami, wanda a wasu tsohon gwamnati ta Muhammadu Buhari ba irin kashamar da bai ba, ba irin abin da bai ba. To amma yanzu ku duba ku gani yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sa shi gaba, wanda yanzu duk kadarorin shi an riga an ƙwace su na wucin gadi, wanda aka ce lalle sai an tsaya an kyakkyawan bincike akan shi, wanda ake zargin sa da shi da matarsa ɗansa cewa sun ci amanar ƙasa. To kun ga cewa wannan mulki tun a duniya kwata-kwata bai da wani amfani, amma mutanen mu ne suka ɗauke shi abu mai amfani. Tunda yanzu duk jama'an da za a kashe a wannan mulki, a mulkin nan da kake yi, ko kai ne waye shugaban ƙasa, to lalle fa duka wannan idan an ji lahira sai an bincike menene dalili. To yanzu sama yanzu a mulkin Bola Ahmed Tinubu nan, daga lokacin da ya hau zuwa yanzu an kashe sama da mutum 10,000 a ƙasar nan tamu Najeriya. Dan Allah dan Annabi, cewa za a yi shugaban ƙasa ya amsa wannan tambayoyi, wanda wasu jihohin ma da dama.
Ƙauyukun da ke cikin su shugaban ƙasa bai san da su ba. To kaga kuwa kuma duk wannan haƙƙi yana kansa. To amma kuma kaga shi kuma ta zai iya amsa wannan tambayoyi? To amma tunda shi ne ya riga ya ɗora ma kansa, ba Allah ne ya ɗora mashi dole ba, to kaga dole sai ya amsa wannan tambayoyi. To amma mafi yawanci za ga mutane ba wannan ne a gaban su ba, a'a, ya za a yi tara kuɗi. Lalle irin wannan abubuwan yanzu shine a gaban su. Shi ne dalilin da yasa ke sa ko da wani lokaci lalle su fito su ce suna son mulkin Najeriya. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Masu albarka, wannan zaɓe da yake tafe na 2027, 2027, zaɓe ne da kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan magana da na gaya maka, in aka yi aka gama, da ka gane cewa ba a taɓa zaɓe irin wannan da yake tafe ba. Ba zaɓe ne na neman mota ko neman kuɗi ba, zaɓe ne na ka yi ƙoƙari kar a ci kwalanka. Wallahi zaɓe ne na ƙwace kwalanka a hannun azzalumai. Ka sani, idan aka ci kwalanka, sai an sake kafin ka koma cikin 'ya'yanka, sai an sake kwalarka kafin ka je ka hira da matarka, sai an sake kwalarka kafin ka je gonanka, sai an sake kwalarka kafin ka je gun sana'arka, sai an sake kwalarka kafin ka je wajen hiranka. Karɓan kanka ne za ka yi wallahi daga hannun azzalumai.
Gaskiya ne.
Wannan in ka gane, alhamdulillahi. In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Allahu akbar.
In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Allahu akbar.
Zaɓe ne na ƙwatan kanka, zaɓe ne wallahi na ƙwatan kwalan rigarka a hannun azzalumai. In ka gane, ka gode ma Allah. In baka gane ba, wallahi mun gane maka. Abinda muka gaya maka wallahi ba hasashe bane, wallahi reality ne. Kwalar rigar ka za a riƙe wallahi.
Haka ne.
In kuma ba a sake ba, wallahi baka isa ka sake walwala ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka shawaran da nake ba ma al'ummar mu, kowa ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe. Ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.
Insha Allah.
Kowa ya wanke yatsarsa. Wallahi ba zaɓe ba ne na a maka kwalta ko a maka ruwan sha, zaɓe ne na ka ƙwace kanka daga masu damƙanka. In ma baka gane ba, wallahi bayan zaɓe da ka gane.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Allah ya biya da.
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne, ka yi haƙuri, ka naɗa kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu, keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah, ko ka karɓi motan, da su karɓi kayansu kuma sai ka yi ciko.
Gaskiya ne ma.
Wallahi sai ka yi ciko.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk kwaɗayinka, duk kwaɗayinka, wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka, ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Duwayen mutum, duwayen mutum, sai kun amince tukunna ku kaɗa mai ƙuri'arsa.
Haka ne sosai, gaskiya ne wallahi.
Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala ko? To da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala a 2027. In kun yi kuskure, wallahi da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Duk abin da suka baka, wallahi sai ka yi ciko kafin ka mayar.
Inna lillahi.
Duk abin da suka baka sai ka yi ciko. Duk abin da suka baka ba riba za ka ci akai ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadul ulya khairun min yadi sufla. Mai roko, mai a bashi kwaɗayayye, kullum a walakance ki. In kai kwaɗayayye ne, kama kanka faɗa. In kuma ka ce za ka nuna kwaɗayin da kanka, in kana lissafi, wallahi da ka mayar musu da kayansu. Idan kai wawa ne, to ka lazinci masu hankali. Idan ma ba ka da hankali, ina gaya muku wannan maganan wallahi da gaske ne. In ba ka da hankali, ka lazinci masu hankali, ka yi aron hankali kafin 2027. In kuma ka ƙi, in aka gama zaɓe za su koya maka hankali.
Tabbas. Haka ne.
In ma ba ka da hankali, to ka ɗauki rashin hankalinka ka ajiye a gefe, ka samar ma kanka hankali. In ma ka ƙi, wallahi da a koya ma hankali.
Haka ne.
Idan soyayya za ta sa ka yi zaɓe, ka tuna cewa mai son ka na gaskiya shine mai son ci gabanka da jama'arka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kar ka je kan wannan soyayyar wautar ka ɗebo ma kanka jafa'i. In soyayya za ta sa ka zaɓi wadda za ka zaɓa, ka tuna mai masoyinka shine wadda yake fatar ci gabanka da al'ummarka.
Gaskiya ne.
Abinda Annabi Musa ya gaya Fir'auna kenan bayan ya mishi duk gorin da ya mishi na abin da ya mishi: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Yace wa Annabi Musa: alam nurabbika fina walidan, ba mu muka rene ka tun kana jariri ba? Wa labista fina min umrika sinin, ka zauna shekara da shekaru muna ɗaukan dawainiyanka. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka je kai wannan aika aikan danyen aiki na kashe wani daga cikin mutanenmu. Wa anta min alkafirin, kana mai butulci. Duka bayan ya gama gaya wa Annabi Musa magana, Annabi Musa ya ce mishi: fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Wannan abin da kace na aikata, na aikata ne lokacin ba shirya a hannuna. Ina magana ya kare. To haka ne, ko ɗan siyasa ne zai kalubalance su, to sai a ce a nemo wani laifinsa. Ba ka ake yi ba? Sai ya ce wa Fir'auna: wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Shi ma Annabi Musa ya faɗa ni'ima ce. Ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, yanzu waɗannan alkhairi da kamun su ne kake goranta mun, an abatta bani Isra'il, bayan ka bautar da ƴan uwana bani Isra'il. Shi mai yanci yantacce jama'a sai yake kallo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka samu mota, ka samu miliyan 100, ga wanka ya gagara sa 'ya'yansa a makaranta da za su yi karatu, ai ka yi asara. Anguwar da ka tashi kowa yana rayuwa a walakanci, kai don an maka, to shi mai manufa haka yake rayuwa. Annabi Musa ya ce Fir'auna: wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Sama da shekara 30 Fir'auna yana ɗaukan ɗawainiyan Annabi Musa, amma da ya cutar da ƴan uwansa ya ce mishi: wallahi ba dan ma da'a ba, kuma ba zan daina magana akan ƴan uwana ba. To yanzu suna nan, suna nan mansa biyu suna ta shirye-shiryen kwantak da mutanensu da gangan don wani abu da za a baka ka zo ka tara mutanen anguwanku ka yi musu karya. Wataƙil wadda za ka ce a zaɓen ma baka taɓa ganin shi ba, baka taɓa haɗuwa ba, ta ina ka san shi? Ta ina ka san shi? Suna nan yanzu ana ta shirya su, za su fara kwantak gida-gida, anguwa-anguwa. Kar ka bar wani wawa ya zo ya tsugunar da kai ya ce zai maka bayani. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ka zam ka san me kake yi. Ka duba ƙasarka, musamman ka duba arewacin Najeriya, ka duba matsalar tsaro da kake ciki, ka duba matsalar karayar Tattalin arziki da kuke ciki, ka duba matsalar rashi da kuke ciki, ka duba matsaloli na komai da ci baya, ka duba yawan almajiran.
Allahu akbar, Allahu akbar, gaskiya ne.
Saboda haka ku zam wayayyu. Kar bayan zaɓe ku zo kuna cewa ana abu kaza, su malam sun yi shiru.
Gaskiya.
Ba haka bane? Ai abin da ake faɗa kenan. Sai an zo an ma mutane bayani sun ƙi, sai sun fada inda suka faɗan su zo ce kuma an ja baki an yi shiru ba a magana. To ai maganan kenan.
Shi kenan, gaskiya ne wallahi.
Ai maganan kenan.
Haka ne.
Ni nan zo in ce muku ku fito ku yi zanga zanga ne?
Na.
Amma du macuci wadda al'ummarsa bata dame shi ba, yanzu wadda suka yi ta zuba kuɗi a 2023, yanzu suna zuba kuɗin? To yanzu ai za su zo su fara zubarwa.
Za su haka ne.
To kai mahaukaci ne?
Gaskiya ne.
Lokacin da ba zaɓen bai san da ku ba ne?
Haka ne, ya sani.
Bai san da ku ba ne?
Ya sani.
To yanzu za a je a fito da mashina an tara su, keke keke napep an tara su. Wannan language din fa tun kusan shekara 40 ko 50 ake cewa mutanen mu yan arewa kamar kaji ne, in an zuba musu tsaba za a kama su. Yanzu bai kamata ku yantar da kanku ba?
Wallahi haka ne wallahi.
Ya baka mashin akan me?
Wallahi.
Kai bawa ne?
Na.
So suna nan suna ta kai kawo, ko kuma kuna kwanci. Sannan muna kira duka dai, ai nasiha ce da jan hankali ga su 'yan siyasanmu da jagorori manyan da matsakaitan: ku dubi al'umma, ku dubi halin da ake ciki a ƙasar nan, musamman ku dubi halin da ake ciki a arewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Rashin tsaro dai kullum ruruwa yake yi daga jiha zuwa jiha.
Haka.